Alaikum.
اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Barkanmu da shigowa wannan YouTube channel mai suna Surajo Umar TV. Da yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alama ƙararrawa, a danna alama subscribing, ta ne ɗin nan muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ki cikin yadda Allah. Barkanmu da wannan lokaci. A yau za mu ci gaba da karatunmu na abin da ya shafi algalibu wal magalub kashi na uku, algalibu wal magalub kashi na uku. A baya mun yi gidan ɗaya, mun yi gida na biyu, mun yi gida na uku, mun yi gida na huɗu. Yau za mu ci gaba da gida na biyar zuwa abin da ya sauka cikin yadda Allah. Ɓangaren galaba, waye zai galaba, waye za a yi galaba a kansa? Eh, waye zai galaba kuma waye za a yi galaba a kansa? To wannan shine gidaje da izinin Allah insha Allah. Mun yi karatu a baya muka ce idan aka haɗa tsakanin cika da cika, cika da cika, to wanne yake cika da cika, to mai ƙaramar lamba shi zai galaba. In aka haɗu da mara da mara, shi ma mai ƙaramar lamba shi zai galaba. In aka haɗu mara da cika, mai babban lamba shi zai galaba. Eh, haka yake tabbas. Yawa, in suka yi daidai kuma nan ma mun faɗa ya abu yake. To yau za mu ci gaba da gidan biyar. A misali ka tattara sunan Ismail. Ismail muka ce kowane suna tara ake ciccirewa, za ka tattara adadin, kuma yana da ƙa'ida da larabci. Eh, wasu suna ta tambaya wai ya ake rubuta sunan, to suna da larabci ake rubutawa. Idan ka samu kuskure ko da da harafi ɗaya ne, ko da da adadi ɗaya ne, misali sunan mutum 251 ne, sai ka sa 250 daidai, to hukuncin ba zai taɓa baka daidai ba. Idan sunan mutum 100 ne ka sa 102, ba zai baka daidai ba. Yau don haka dole sai ka iya gane ya ake rubuta sunan wannan abin da za ka rubuta da larabci. Yauwa, sannan ka tara adadinsa kuma ka san adadin harufa. Yasa muka karatuttuka a baya tukuna kafin mu zo wannan lokacin, muka karatuttuka akan yaya ake rubuta suna, yaya ka'idar rubuta suna take, kuma dole sai ka bi wannan ka'idojin. Duk sunan da yake da wannan ka'ida to zaka cire ta. To da shi ake irin wannan ka'idar. Haka yake tabbas. Da larabci ake rubutawa, sannan kuma ka bi ka'idojin, sannan kuma in ka tattara adadin ka cire tara tara, ragowar da ya baka shi zai baka hukunci. Idan ya kasance biyar da biyar ne suka haɗu, kamar Ismail da Amiru, Amiru za ka ga lamba 5 ne ya rubu, Ismail ma lamba 5 ne ya rubu. To in aka haɗu tsakanin Ismail da Amiru, ko a wajen budurwa waye zai galaba, ko kuma a wajen siyasa ko a shari'a waye zai galaba tsakanin Amiru da kuma Ismail? To wannan ya kasance wannan ya fara zuwa. Idan Amiru ne ya kai Ismail kotu, to shi zai galaba akan Ismail. Idan Amir ne ya riga Ismail fara zuwa wajen budurwa, to shi zai galaba akan Ismail. In aka haɗu cika da cika, wanne ya fara ɗalibi kenan, shi zai galaba akan maɗalubi. Idan aka haɗu mara da mara kenan ba, haka yake tabbas. To in aka haɗu da kamar Amiru ko kuma Ismail mai lamba 5 da kuma Zubairu, Zubairu lamba 6, to nan kuma Zubairu shi zai galaba. In aka haɗu da Kabiru da kuma Ismail a ɓangaren komawa da irin al'amari ne, insha Allahu Ismail mai lamba 5, Kabiru lamba 7, Ismail shi zai galaba akan mai lamba wato 7. Akwai Nasiru, lambarsa lamba 8 ce, sannan kuma akwai Ismail lamba 5. In aka haɗu a wato a Nasiru shi zai galaba akan Ismail, saboda Ismail Nasiru lamba 8, Ismail lamba 5. Sannan sai Mas'ud. Mas'ud shi ma lambarsa lamba 9 ce, shi kuma Ismail ko kuma Amiru lamba 5 ce, don haka 5 za ta yi galaba akan 9, Ismail zai galaba akan Mas'udu. Wa'annan su ne gidaje biyar kenan. Haka yake tabbas. Za mu shiga gida na shida, gidan shida kenan. Yanzu za mu shiga gida na shida. Gidan shida, idan aka haɗu da shida da shida, cika da cika, to wannan kuma wannan yake wancan shi zai galaba. Ma'ana wannan idan ƙara ce, wannan ya fara kai ƙarar, za a galaba a kansa. Idan aka haɗa shida da shida kenan.
Idan wajen budurwa ne, wanda ya zo daga baya shi zai aure ta. Idan wani ɓangaren koma menene dai, wannan ice a can izo ita ko ya zo nan, ko kuma ya fa ko kuma aka kai ƙararsa, a taƙaice dai ba shi ne da abin ba, shi ma ji ya yi, ko kuma an gaya masa ne an ce wane ya kika ƙara. To in dai shida da shida ne, Allah da shi zai galaba a kansa. Kamar wannan ta taɓa faruwa a lokacin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da mun ce muku duk inda aka dan samu ta gaba ta taɓa faruwa, to za mu muku bayani akan ta. An haɗu tsakanin sai na Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, da kuma wato a Fatimatu Zahra, yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan ka tattara Zahara'u, Zahara'u, lagowar zai baka wato lamba shida ne. Zahara'u, Zahara'u, Zahara, haka zai baka 200 ga 7, a 200 ga 6, 206 kenan. 206 ga 7 shi zai baka 213, 213. Idan ka raba ta da shida, ragowar zai baka lamba shida ne, shine lambar Zahra'u. Ita kuma wato sai na Abubakar Siddiq, in ka tattare wato Abubakar, shi kuma zai baka 231 ne. Yawa, a taƙaice shi ma dai lamba shida ne ya ragu. To an taɓa haɗuwa tsakanin, kowa ya sani, akwai littattafan tarihi sun tabbatar, a Nana Fadimatu Zahra, Allah ya ƙara mata yadda, ta nemi lokacin da sai na Abubakar Siddiq yake kan mulki, yake kan halifancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta nemi a bata wato gado na gona, ta nemi a bata gado na gona. Ita ce ta fara faɗa, ku kula da karatun, ita ce ta fara faɗa. Kaga shi sai na Abubakar shi bai faɗa ba, ita ce ta fara nema a bata wannan gado. Sai na Abubakar ya ce a'a, ai ba a gadon annabawa. Shi a fahimtarsa kenan, ita ma a fahimtar ta kenan, watakila ko Annabi Muhammad ne ya gaya mata yake cewa in na bar duniya ku yi gado na. To ba dai haka za ta wata faɗa ba misali, sai da tana da dalili dai. To a taƙaice dai an haɗu, shi ya ce Annabi Muhammad ya gaya mai ya ce annaba ba a gadon su, ita kuma ta ce a bata gado, watakila ko ya gaya mata ne ya ce a ba da gado. To a taƙaice dai sun yi wannan maganganun, amma daga ƙarshe ya aka yi? Kowa ya sani ba a bata wannan gona ba. Kaga waye ya galaba kenan? Sai na Abubakar Siddiq. Watakila ko wani ko sabai ne suka rinjaye ta akan ta yi haƙuri ta ƙyale wannan, ba matsala ba ne, ko kuma menene. A taƙaice dai ba wannan muke so. A taƙaice dai lamba shida da lamba shida, wannan aka zo aka tadda shi, sai na Abubakar kenan yayi galaba akan Fatimatu Zahra akan gona, akan wannan badakala ta gona. Da haka shida da shida in ta haɗu, wannan aka zo aka tadda shi za a yi galaba a kansa, ko kuma wannan aka kai shari'a za a yi galaba a kansa. Haka aka ne. Sannan aka haɗu tsakanin shida da bakwai, shida da bakwai, shida da bakwai. Wannan ma mai lamba bakwai shi zai galaba akan mai shida. Wannan ma ta taɓa faruwa akan ada Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. In ka tattara Ibrahim, ragowa zai baka wato lamba bakwai ne. In ka tattara Namaruzu, Namaruz, ragowar shi kuma zai baka lamba shida ne. Namaruz, Namaruz zai baka lamba shida, Ibrahim kuma zai baka lamba bakwai. To an taɓa haɗuwa tsakanin annabin Allah da kuma kafiri, shine Namaruzu. Shi kuma annabin Allah Ibrahim yana da lamba bakwai, shi kuma Namaruzu za ga lamba shida ce da shi. Ya aka yi jayayya aka yi, Allah ne ya gaya mana dama a Alƙur'ani. Allah ya ce alam tara ilal ladzi hajja Ibrahima, ka tuna da wannan ijayayya yayi jayayya da annabin Allah Ibrahima fi rabbihi, a cikin wato al'amarin ubangijinsa, an atehu Allahu mulka, dan Allah ba shi mulki. Shi wannan nan Namuruzu kenan, he zo yi jayayya da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce to shikenan, Allah na inna Allaha ya ci bi shamsi minal mashriqi, Allah yana fito da rana daga gabas, fati biha minal magharibi, kai kuma zo taka daga yamma. Allah yana fito da rana daga gabas, kullum tana zuwa ta yamma. Kai kuma Namaruzu, tunda ka ce kai Allah ne ko kuma waye waye, fito da taka daga kudu, a wato daga yamma, ita kuma ta gabas.
Ba ai ba, ba zai iya ba. Aka ce ya je ya fafa wata ƙwarya i menene. A taƙaice dai mutane suka gane wannan borin kunya yake. To, Annabi Ibrahim sai yake cewa kuma Allah yana kashe, Ubangiji na yana kashewa kuma yana rayawa. He yake cewa shi ma ana uhiyi wa umit, ni ma ina kashewa ina rayawa, in ji Namaruzu kenan. Wai sai ya kira samari guda biyu, aka fito da su, wannan ya kashe shi, wannan kuma ya ce tafi na raya ka. Wai shine ya kashe ya raya. To Allah ya ce fa buhital lazi kafara, aka ɗimutar da kan kafiri. A taƙaice dai Namaruzu an yi galaba a kansa, annabin Allah Ibrahim ya yi galaba akan Namaruzu. Wannan Allah ne ya gaya mana, kuma hakan ta faru da izinin Allah. Wannan shida da bakwai kenan an yi galaba. Sannan sai mu je a bakwai, wato takwas da shida. Idan takwas da shida ta haɗu, lamba shida shi zai galaba akan me takwas. Ta taɓa faruwa a baya, ta taɓa faruwa a baya. Wannan kashi biyu ne ya faru. Na farko an haɗu tsakanin annabin Allah Dawuda. Annabin Allah Dawuda yana ɗan ƙarami lokacin, yana matashi, akwai wani kafiri da ake ce masa wato Jaluta. Wannan Jaluta aka je yaƙi, Allah ya gaya mana. Aka je yaƙi, mutane dubunnai suka zo za su yaƙi annabin, wato sarkin wannan zamanin. Sarkin wannan zamanin shine Ɗaluta. Za a yaƙe shi, shi kuma musulmi ne, shi kuma Jaluta arne ne. Ko kuma aka zo aka yi wannan, da aka to aka to aka to aka to mutane da yawa da yawa, a wannan sarki wato musulmi ya ce ku sha ruwan nan, wato kowa ya sha ruwan nan kaɗan, suna jin kishi, sai Allah ya jarabe su da ruwa, ya ce to kowa ya sha ruwan kaɗan. Duk wanda ya sha ruwan kaɗan yana tare da ni. Wa man lam yad'amhu fa innahu minni illa man igtarafa garfatan. Duk wanda ya sha kaɗan yana tare da ni, amma wanda ya sha da yawa kuma wannan baya tare da ni. Allah ya ce fasharibu minhu illa qalilan minhum. Wai suka sha ruwan da yawa da yawa da yawa, mafi yawanci suka kasa yaƙin, sai ‘yan kaɗan daga cikin wa'annan suka to. Amma suna ta addu'a kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirina. Allah ya ce fa hazamuhum bi iznillah. Allah sai ya karfafe su, ya take su, ya kama su, wato ya karfafe su da izinin Allah. Ya akai wa qatala Daudu Jaluta. Annabin Allah Dauda sai ya kashe Jaluta. Aka ce sai ya ɗauki wata marmara ya saita ya kashe shi. To in ka haɗa sunayen zaka ga Dawuda yana da harafin lamba shida, shi kuma Jaluta za a baka 430, 430 ga huɗu, talatin da 440 zai baka Jaluta. 440 Jaluta zai baka Jaluta. In ka cire da tara tara zai baka huɗu ne ya ragu, a wato lamba takwas sai ta ragu. Shi kuma Dawuda shi kuma zai baka raguwar, zai baka lamba nawa ne? Lamba shida ne ya ragu. Don haka shida ta yi galaba akan Jaluta. Allah ne ya gaya mana wannan a cikin Alkur'ani. Wannan haka yake. Sannan a cikin wannan lamarin da ya na shida da takwas ta taɓa haɗuwa tsakanin annabin Allah da kuma wato bawan Allah, salihin bawan Allah. Daga ƙarshe waye galaba? Ta ina zai nuna maka wannan haɗuwar idan aka yi ta ba musulmi, ba kafiri, ba mace, ba namiji, ba yaro, ba babba, duk wannan aka haɗu, duk wanda ya rinjaye kawai ya yi rinjaye. To ga annabin Allah kuma da waliyi, an zo an haɗu, waliyi ya yi galaba akan annabin Allah. Me ya faru? Annabi Muhammad lokacin da ya je sama ya haɗu da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ya haɗu da Annabi Musa, sai Annabi Muhammad suna tattaunawa da Annabi Musa yake cewa ai al'ulama fi ummati ka anbiya bani Isra'ila, malamai a cikin al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila suke. Annabi Musa ya ce to haka ne, yanzu malami a cikin al'umma ka daidai yake da annabawan bani Isra'ila a wajen ilimi? Annabi Muhammad ya ce eh. Ya ce a Annabi Musa ya ce to taso malamin ka muji, taso wani daga cikin malaman ka muji, wato malaman al'ummarka. Annabi Muhammad a lokacin sai ya taso Imamu Gazali. A lokacin ba a haife shi ba, ba ma a halicce shi ba, ruhinsa Sai ya tashi, Allah sai ya tashi Imam Gazali, ko ka ce Garzali ko kuma ka ce Gazali, duk ɗaya ne nan. Aka tashe shi. Annabi Musa, Annabi Muhammad ya ce, to ku tattauna da malami daga cikin al'ummata. Imamu Garzali sai ya ce da Annabi Musa, wato Annabi Musa sai ya tambayi Imamu Gazali, ya ce, da ya tambayi Imamu Gazali, wato Annabi Musa sai ya tambayi Imamu Gazali, kowa tambayi kowa, ya ce Annabi Musa, Imamu Gazali kai sai ya fara tambaya Annabi Musa, ya ce, ma ismuka, me sunanka? Annabi Musa ya ce, ni ne Musa ɗan Imrana. Sai ya tsaya haka. To shi ma Annabi Musa sai tambayi Imamu Gazali, ya ce, me sunanka? Imamu Gazali ya ce, ni ne Ahmadu dan Ahmadu dan kaza dan kaza dan kaza. He ya dangane da kakansa Annabi Adamu, ita ba da labari, ni ne wane dan wane dan wane dan wane dan wane dan wane, sai da ya faɗa har kakansa, ni ne Garzali dan wane dan wane, har kakansa na Annabi Adamu sai he ya faɗa. Annabi Musa ya ce, a'a, ban tambaye ka wannan kai ko waye ko kai dan waye ko dan wa, kawai sunanka na tambaya, me sunanka? Imamu Gazali sai ya ce, to ai kai ma lokacin da Allah ya ce wa ma tilka biyaminika ya Musa, me a hannunka na dama? Tambaye ka kawai Allah ya me a hannunka na dama, kawai ka ce sanda ce, sai ka kama hiya asaya hatta wa kawa alaiha wa hushi biha ala ganami wa li biha ma'arib ukure kaza kaza kaza, ai ina aiki da ita, ina cicciro wa shanuna kaza kaza kaza. Ba wannan aka tambaye ka ba, an tambaye ka me a hannunka na dama, kawai sanda ce, kawai sai ka kama ai ina kaza ina kaza ina kaza kaza. Ya ce to, wato Imamu Gazali ne yake gaya mai. Annabi Musa ya tambayi Imamu Gazali, me sunanka? Imamu Gazali ya bashi tarihinsa. Annabi Musa ya ce, ban tambaye ka tarihinka ba, sunanka kawai tambaya. Imamu Gazali ya ce, to ai kai ma lokacin da Allah ya ce me a hannunka da dama, me yasa ka ce kaza da kaza da kaza da kaza? Annabi Musa ya ce, eh to ai ni dalilin da yasa na ce kaza da kaza da kaza, saboda ina magana ne da Allah, ba na son ta yanke. Imamu Gazali ya ce, ni ma ina magana ne da annabi mursali kuma ulul azami, ba na so magana ta yanke ni ma. Annabi Muhammad sai ya ce da Imamu Gazali, natsu, natsu ya kai Gazali, natsu, kana magana ne da annabi mursali. Sai da kika da sanan Annabi Muhammad yadda kika da Imamu Gazali nan. Imamu Gazali sai wannan sai ya koma inda yake. Lokacin da aka haifi Imamu Gazali, yana da wannan taban da Annabi Muhammad ya taba a nan, har wanda suka rayuwa da shi sun gane akwai tabo a nan. Lokacin da Annabi Muhammad ya taba shi ɗin nan, to akwai wani tabo a nan, yana nan yana ji da wajen. To a wannan muƙabalar da aka yi, ka gane waye galaba kenan? Imamu Gazali. Tunda da an tafi an tafi, zai iya ƙuri Annabi Musa da gudu mako sosai kuwa, saboda al'ulama fi ummati ka anbiya, ba wai ya fi daraja bane, daraja daban, daraja daban, ilimi kuma daban, ko kuma fahimta ilimi daban, daraja daban. Dan haka wannan daban yake. To yanzu a taƙaice, a lamba 6, shi Imamu Garzali, in ka ce Garzali za ka rubuta 1200. In ka ce Garzali za ka rubuta 1941, 1941. In ka ce Garzali za ka rubuta kenan, zai baka ragowar lamba 6. In ka ce Gazali za ka rubuta, ina ganin zai baka lamba 4. To a taƙaice dai huɗu za ta rinjaye takwas idan ma huɗu ce, in kuma hida ce nan ma dai ta rinjaye takwas. Annabi Musa takwas ne, da haka Imamu Gazali ya yi galaba akan Annabi Musa kenan akan wannan al'amari kenan. Sai mu je gaba, akwai in aka haɗu tsakanin shida da takwas kenan. Sannan sai wato shida da tara. Shida da tara, waye zai galaba? Lamba 9 shi zai galaba akan lamba 6. Shi ma an taɓa haɗuwa tsakanin a sama a farkon duniya kenan, lokacin da Allah zai halicci annabin Allah Adamu. Lokacin da Allah zai halicci Annabi Adamu, kowa ya sani, Allah ya gaya mana, iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Mala'iku suka ce a taj'alu fiha man yusrifu fiha wa yasfiku dima'a wa kaza wa kaza. Allah, yanzu za ka halicci mutanen da za su riga zubar da jini ko menene menene? To a taƙaice wannan dai suna da wani abu, suna da wani kishi ne. Na farko dai, ko dai suna kishin kar a ringa sabawa Allah, ko kuma suna kishi da ɗan adam misali. Amma mun fi karkata akan suna kishi ne saboda kar a saba Allah. To haka ta faru. Sai Allah ya ce to shikenan. Bara tunda kamar zai sa exam ne, zai sa jarabawa tsakanin mala'iku. Yau to da Allah ya fasace, da Allah ya halitti wato Annabi Adamu, fa idza sawaituhu wa nafakatu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina. Suka Allah ide da tare sa ice ku yi masa sajada, amma kafin ya ce su yi masa sajada tukunna, sai Allah ya kawo wani abu, exam, jarabawa ce. Suka ce wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa allama Adama al-asma'a kullaha. Allah sai ya kimsa wa Annabi Adamu wasu sunaye, dukkan wasu sunaye na duniyan nan ko na ɗan adam ko ma na me. Summa aradahum alal mala'ikati. Wannan abun sai Allah ya kawo shi ga Annabi Adamu, ga mala'iku za a yi musu exam. Aka ajiye abun nan a tsakiya ko ma menene. Allah ya ce faƙala an bi'uni bi asma'i, ku bani sunayen, ku bani labarin wa'annan sunaye ya ku mala'iku, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya ne cewa Annabi Adamu kaza kaza kaza, to ku bani labarin wa'annan sunayen. To mala'iku suka ce subhanaka la ilma lana, Allah ba mu da ilimi sai abin da ka da mu, kaza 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 kaza. Sai Allah ce to Adamu, anbi'uhum bi asma'ihim, sanar da su wa'annan sunayen. Annabi Adamu sai ya kama, wannan tinkiya ce misali, wannan akuya ce, wannan rago ne, wannan hula ne, wannan magirbi ne, wannan fatanya ce, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. Sai Allah ya ce a'a, alama qul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum takatumuna. Yace ban sanar da ku ba, dama na gaya muku ai Annabi Adamu ya fi ku ilimi, kaza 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 kaza, na sanar da shi wani abu ban sanar da ku ba, dama na gaya muku. Alama qul lakum, ban gaya muku ba ne ba. To Annabi Adamu sai ya faɗi wayannan sunaye, mala'iku ba su faɗa ba, ba su iya faɗan wayannan sunan ba. To me karatun ma'anan? Ba tarihi muke ba, akwai abin da muke so mu fitar. Muka ce in aka haɗu tsakanin shida da tara, waye zai galaba? Tara ce za ta galaba. A nan wannan takaddamar da aka yi, kowa ya sani Annabi Adamu ya ci gasa, su kuma ba su ci gasa ba. To in ka tattara mala'ikatu, idan ka bi ka'idar almala'ikatu na karatunmu, za ka ga ka'idojin haka ake rubuta mala'ikatu. Za a sa alif, lanjaye, munjaye, lamulif da kuma alhanza da kuma kaulasan da kuma takuri. Haka ake rubuta almala'ikatu. To kuma in ka zo ka bi shi a ka'idar rubutun hisabi da kuma ilmul huruf, za ka ga alif lanjaye na farko ba a sata, sannan munjaye kawai za a sa mala, munjaye, lamalif, sannan sai alhamzan nan ma kaga ba a sata. Muka ce in aka ce tsakanin akwai ja tsakanin a wato a da a, in dai akwai alif baki da alhamza, to ɗaya ake ɗauka kawai. To kaga babu wani alhamza. Wannan takuri shi ma in aka zo ƙarshe, kaga in aka ce mai rufi ne ana cire 'ya'yan, to zai zama haƙuri ne, zai zama munjaye abin da za ka rubuta a cikin mala'ikatu, munjaye lamalib ko kuma munjaye lanjaye alif baki da kuma lanjaye a wato kuma da kaulasan da haƙuri. Munjaye lanjaye alif baki kaulasan haƙuri shine adadin mala'ikatu. To nawa zai baka adadin? Zai baka 96 ne, 96. To in ka cire tara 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 tara, nawa zai baka? Ragowar lamba shida ne. Annabi Adamu kuma 45 ne, 45 ka raba ta tara zai baka ragowar lamba tara. Da haka a taƙaice tara ta yi galaba akan lamba shida. Annabi Adamu ya yi galaba akan mala'iku a wannan tsarin da izinin Allah. Wannan shine karatun. Ko a ina, ko a ɗayan Annabi Adamu, ko a ina ne, in dai aka haɗu irin wannan, dole ga wanda zai galaba. Amma da farko ka gane, yanzu da baka iya rubuta sunan mala'ikatu ba, ba za ka gane haka ba. Dole sai ka gane kowace ƙungiya ko ta ƙwallon ƙafa ko ma ta waye za ka rubuta, ka tabbata ka iya rubuta sunan da Larabci tukunna. In ne ake rubuta da Larabci, ba wai da kanka ba, a'a, ya ake rubuta da Larabci?
Sannan kuma ka tara adadin, sannan sai ka zo ka buga. In Allah da zaka gane wanda zai galaba ya yi galaba, wanda za a yi galaba a kansa an yi galaba a kansa da izinin Allah. Mun gama da gidan shida, nan gaba za mu ci gaba ɗora a kan gidan bakwai, shi ma mu ji me a gidan, da gidan takwas da gidan tara, me a gidan, me ya faru a da ko kuma me zai faru a gaba da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
مباركة. يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا.